نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi maza da mata na nan da waɗanda suke can, duka muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sake haɗuwa da ku a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Yau wunin 18 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijira, wanda ya dace da 30 ko ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya. Mun yi karatun Alƙur'ani a cikin wannan sura har zuwa aya ta 66. Yau in Allah ya yarda za mu karanta aya ta 67 da kuma aya ta 68 da kuma ɗimbin darasin da ke cikinsu. Ina ba ku haƙuri, mun saba a wannan ranar muna amsa tambayoyi ne. To amma saboda dalilai da suka shafi karatun da muka sa a gaba, idan muka ce za mu katse mu yi amsa tambayoyi, zai iya shafar tsarinmu na samun dama mu kammala wannan karatun. Saboda muna sa rai in Allah ya yarda Juma'a mai zuwa za mu rufe wannan karatun. Bayan sallar Juma'a, kamar yadda muka saba, za mu yi karatu na ƙarshe kuma mu yi dukkan abubuwan da za a yi na addu'o'i da kuma jawabai, saboda ya zama shine ƙarshe da rufewa ga wannan karatu in Allah ya so. Abu na biyu shine, a yau ɗin muna da matsaloli da yawa a cikin waɗannan ayoyi guda biyu waɗanda mutane sun fi buƙatar su ta yiwu sama da tambayoyin. Shine za mu yi bayani na musamman akan bashin da muka ɗauka tun bara, bayan da muka yi karatu akan al'ain, kambun baka, muka ce in Allah ya so bana za mu yi bayani akan maita. Don haka bana cikin wannan karatu insha Allahu za mu yi bayani daidai gwargwadon abin da bincike na ya samar akan maita da cutar maita da kuma yaya maita take, yaya hakikaninta yake a cikin tsarinmu da al'adunmu da kuma matsayin addini a kai. Yanzu dai za mu ji daga cikin Alƙur'ani tun daga faɗin Allah ta'ala, wa qala ya bani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Na'am.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها.
Na'am.
وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qala ya baniya, Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Yaqub ya ce da ‘ya'yansa, ya ku ‘ya'yana, la tadkhulu min babin wahid, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Wa ma ughni ankum min Allah min shay, ni ba zan iya tsare muku komi ba daga Allah. Inil hukmu illa lillah, ba wani hukunci sai na Allah. Alaihi tawakkalt, gare shi na dogara, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma gare shi ne dukkan masu dogara ya wajaba su dogara.
Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, Allah ya ce yayin da suka shiga ta inda mahaifinsu ya umarce su, ma kana yughni anhum min Allah min shay, hakan bai zama zai tsare musu komi ba daga Allah, illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, sai dai kawai wata buƙata ce a zuciyar Yaqubu wanda ya zartar da ita. Wa innahu ladhu ilmin lima 'allamna, Allah ce haƙiƙa shi Yaqubu masani ne ga abin da muka sanar da shi, walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa cikin mutane ba sa sani. A yayin da muka ji cewa mahaifinsu ya yarda da cewa ya ba su ɗan uwansu Binyamin don su tafi da shi Masar saboda su yi awo tare da shi a wurin Annabi Yusuf alaihi salam, ba tare da sun san shi ne Yusufun ba. Mun ji a karatun jiya cewa da suka je shi ya gane su, su ba su gane shi ba. Mun ji cewa sun koma sun faɗa wa babansu abin da ya ce da su, cewa ko dai su zo da ɗan uwansu ko kar su ƙara tinkararsa wajen neman awo. Mun ji cewa sun rarrashi uban da neman ya yarje musu su sake tafiya da shi. Mun ji cewa baban ya ja da su cewa ya ba su shi, ya amince musu irin amincewar da ya musu a baya. Mun ji cewa a ƙarshe bayan kai komo da aka yi tsakaninsa da su, ya dai yarda ya ba su shi. Da suka zo tafiya, shine nan Allah yake gaya mana wasiyar da babansu ya musu, nasihar da ya musu a matsayinsa na uba. Yara za su fita kuma za a kwashe gaba ɗaya yaran gidan. Ta yiwu bai taɓa ganin haka ba tun lokacin da aka tafi da Annabi Yusuf. Ta yiwu na yau ya fi masa na zamanin Annabi Yusuf, domin lokacin da aka tafi da Annabi Yusuf ta yiwu akwai Binyamin an bar shi a gida. Amma yanzu Yusuf baya nan, su goman za su fita kuma za su haɗa da Binyamin ɗin, zai zama za a bar shi ba kowa. Don haka a yau wannan damuwar ta yiwu tafi ɗuma shi sama da damuwar baya da ya akan Yusuf. Shi yasa sai ya kira su yake musu nasiha, ya ce da su, ya baniya, ya ‘ya'yana, idan kun je Masar kun ga kuna da yawa, kuma kun ga Allah ya ba ku siffa mai kyau, ku ‘ya'yan annabta ne, ga cikan hai'a, sannan kuma ga sura mai kyau, ga alamar nutsuwa da ladabi, sannan kuma dukkanku ‘ya'yan gida ɗaya, gashi kuna kama da juna, gashi kuma za ku je kuna da shiga wadda ta saba da irin mutanen garin, daga an gan ku an ga alamar baƙi. Sannan kuma kamar yadda wasu malamai suka ce, kulawa irin ta annabawa akan ‘ya'yansu shine dole su ba wa ‘ya'yansu shiga mai kyau ta kamala. Don haka ga alamar kyakkyawan shiga, ga kyan sura na halitta, ga shi duk kamanninsu ɗaya, ‘ya'yan gida ɗaya, ga su baƙi, wannan zai sa ido ya yawa a kansu. Sai ce ina jin muku tsoron ido, saboda ido yana da aibi, ido yana da illarsa. Ko da ba a samu mutum ya yi niyyar ya far muku a ido domin ya ƙwace abin da ke hannunku a matsayin ɓarawo ko ɗan fashi ba, ana iya samun wanda yake da cuta a ƙwayar idonsa, cutar da ake ce evil eye, cutar da ake ce al'ainu, ta iya sa ta yi tasiri ta taɓa ku. Ni kuma bana son abin da zai taɓa ku, ‘ya'yana. Don haka idan kun je shiga garin Masar, Masar tana da ƙofofi daban-daban. Kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, domin shiga ku ta ƙofa ɗaya zai sa kowa ya gan ku kuna tafiya tare. Ku yi mahaɗa a iya inda za ku je. In kun zo, an zo kusa da ƙofar gari, akan hanya kan dole ku tafi tare inda ba jama'a, amma kun je cikin jama'a za a shiga gari, to ku shiga daga ƙofofi daban-daban. Waɗannan su kewaya ta can, waɗannan su shiga ta nan, waɗannan su zagaya, sai a samu inda za a haɗu. Daga baya ku je ku yi buƙatar ku, ku fito. Ana fahimta? Wannan wata formula ce ya ba su da za su iya samun wato wata kariya bisa yardar Allah daga cutar mutane da suke da ciwo na hasada ko idon da zai iya gani bai so ya gani ba. Don haka sai ya ce musu, la tadkhulu min babin wahid, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ai udkhulu Misra min abwabin muta'addida, ku shiga ta ƙofa daban-daban. Sai ce da su, wannan da na ce muku ma ughni ankum min Allahi min shay, wannan wasiyar tawa ba tana nufin wai Ita ce za ta kare ku ba, ni ban isa in kare ku ba. Allah ne kaɗai zai iya kare ku. Idan akwai wata musiba da Allah ya nufi za ta same ku, wannan abin da na faɗa ba zai hana ba. Amma idan Allah ya nufi za ta zama sababi da zai iya zama muku kariya, zai yi amfani. Don haka ni ba zan hana abin da Allah ya zartar ba. Shine ma'anan ma ughni ankum min Allah min shay. Ba na nufin cewa wato in ba zan iya amfanar muku da wani abu ba daga wurin Allah, ba zan iya kiyaye muku wata cuta ba, kamar yadda ba zan iya sama muku amfani ba. Da cutarwa da amfani duka daga Allah yake. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sannan Allah madaukin sarki ya gama na asurorin da muka karanta a bara, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bi rahmatihi man yasha. Allah ya ce in Allah ya nufe ka da cuta ba wanda zai iya hanawa, in Allah ya nufe ka da amfani ba wanda zai iya hanawa. Don haka ni ma ughni ankum min Allah min shay, wannan abin da na faɗa ba shi zai kare ku ba, Allah ne zai kare ku. Amma abin da na faɗa ɗin zai iya amfani idan Allah ya sa ya zama sababin da zai kare cutar. Amma da cutar da amfanin duk a hannun Allah yake. Jama'a an fahimta? Shine ma ughni ankum min Allah min shay. Sannan sai ce inil hukmu illa lillah, ai mal hukmu illa hukmullah, ba wani hukunci sai na Allah. Idan Allah ya hukunta mai kyau, mai kyau din ne zai faru. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce shine ahkamul hakimin, kuma shine wanda la mu'aqqiba li hukmi wa huwa sari'ul hisab. Ba wanda zai iya bin bayan hukuncinsa ya ce a bincika a gani ko akwai daidai ko ba daidai ba. Hukuncin Allah shine na ƙarshe, ko ya maka ko bai maka ba dai ba wanda zai iya canza hukuncin Allah. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. To shi yasa ya ce inil hukmu illa lillah, ba wani hukunci sai na Allah. Sai ce alaihi tawakkaltu, ni da na gaya muku hakan ga Allah na dogara. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma ga Allah za ku dogara. In kun je kar ku dogara da abin da na gaya muku, ku riƙe shi a matsayin sababi, ku bi shawarata, amma ku dogara ga Allah. Sannan ba ku kaɗai ba, nan gaba ma duk wanda yake so ya dogara ya dogara ga Allah. Ba a dogara ga kowa sai ga Allah. In kuntum amantum billah fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Ga Allah kaɗai ake dogara. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Duk wanda yake da imani ga Allah kaɗai zai dogara. Ana fahimta ko? To wannan shine ma'anar alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum. Da suka je sai suka yi biyayya wa babansu, sai suka yi yadda babansu ya ce da su. Bi ma'ana dakhalu Misra min abwabin mutafarriqa. Sai suka shiga Masar, da suka je suka haɗa kansu, suka ce to yanzu mu rabu, wane da wane da wane su shiga ta nan, wane da wane da wane su shiga ta nan. Kai da yake bako ne baka taɓa zuwa ba, ka bi su wane kuma ka tsaya, kun gane da yadda za a tsara. Don haka suka yi tsari, shine dakhalu min haythu amarahum abuhum. Wannan yana nuna maka cewa wato sun bi umarnin babansu yadda ya ce musu. Allah ya ce sun yi hakan, sai dai abin da suka yi nan fa ma kana yughni anhum min Allah min shay. Bi ma'ana biyayya wa babansu ba shi yasa suka zauna lafiya ba. Saboda biyayya wa babansu, dama baban ya ce musu ma ughni ankum min Allah min shay. Allah ce sun yadda babansu ya ce, amma Allah ya kare su ba don sun yi biyayya wa baban ba, sai don saboda Allah dama ya tsara za su tsira. Amma sababin shine abin da baban ya ce. Ana fahimta da kyau? Don haka ma kana yughni anhum min Allah min shay, bi ma'ana ma kana wasiyatu abihim litughni anhum min Allah min shay'in illa bi qadri Allah azza wa jalla. Dama Allah ya kaddara cewa za su samu tsira ta hanyar sababin sun yi amfani da wasiyar babansu. Inda ba su yi amfani da wasiyar babansu ba, ta yiwu su cutu. Amma da yake baban ya musu wasiya kuma sun yi biyayya, sai Allah ya sanya kaddarar samun tsirarsu shine biyayya wa baban. Kenan credit din ya koma zuwa gawa, zuwa ga Allah. Dama shine dan tun dama ya ce inil hukmu illa lillah. Shi yasa ya ce ma kana yughni anhum min Allah min shay. Abinda baban yayi ba shi ya tserar da su ba, walakin Allah azza wa jalla huwa alladhi nafadha al-hukm, shi ya zartar da hukuncin. Sai Allah ya ce illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Wannan illa din istithna'un ne munqati, bi ma'ana lakinnaha kanat hajatan Fi nafsihi faqadaha. Dama yana da wata buƙata da yake so ya zartar, ya koya wa 'ya'yansa abin da ya dace, sai ya zartar. Mu kuma sai muka sa abin da ya zartar ya zama sababbin sanadiyar tsiran yara, sai zama Allah ne da duk yayi aikin. Ana fahimta? Ai kamar yadda Allah ya ce ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗebi ƙasa ka watsa, sai ɗauka ya watsa, watsa ƙasar, sai Allah ya ɗebi garin ƙasar, sai ya mai da shi tsakuwar da suka shiga cikin idandunan abokan gaba, sai suka makance aka yaƙe su. Waye jifar? Annabi ne yayi, amma sai Allah ya ce wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Kamar haka ne za ku gane wannan. Baka yi jifa ba lokacin da ka yi jifan nan, Allah ne ya jifa. Ku tsaya ku ji da kyau. Baka yi jifa ba lokacin da ka yi jifa, kenan ya yi jifar, amma Allah ne ya yi jifar. Yana nufi abin da ka yi a zahiri aikinka ne, amma abin da yake a haƙiƙanin da zai sa aikinka ya zama ya yi amfani, aikin Allah ne. Kuna fahimta? Wannan shi yake sa za ka ci abinci kuma sai ka ji ka ƙoshi. Ai kai ka ci abincin, kai ka ciyar da kanka, amma Allah ne ya ciyar da kai. Me yasa? Saboda wani ya ci abincin amma bai ƙoshin ba. Ka sha magani kuma sai ka warke, kenan kai kai medication wa kanka, ka bi hanya kuma ka warke, amma Allah ne ya warkar da kai, saboda wani ya sha maganin kuma cutar sai ta ƙaru. Ana ganewa? To shine nan da yake ce masu, da Allah yake cewa wannan abun da ya zartar ba shi ya amfanar da su ga wurin Allah ba, amma dai ya zartar din saboda ya nuna cewa in a musulunci ana so ka zartar duk abin da yake zuciyarka mai kyau, ka zartar da shi, Allah kuma sai ya amfani da abin da kai sai ya zartar. Domin mu ba ma sa abubuwa su faru, Allah ne ke tabbatar su faru. Ana fahimta ko? Allah yana iya juya abin da ya saba sunnar sakauniya tana faruwa, sai ya sa ba za ta faru ba, kamar yadda aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta kuma bai mutu ba. Kamar yadda Annabi Yunus ya fada a cikin kifi, fi zulumatin salat, ga duhun ruwa, ga duhun dare, ga duhun cikin kifi, ba oxygen, ba komi, amma haka ya rayu a ciki. Allah ya ce inda na so ma da zai zauna a ciki ila yawmi yub'athun, ba zai mutu ba har ranar tashin kiyama. Ashe iskar da muke shaka ta oxygen muna shaka don mu rayu, amma rayuwar tana hannun Allah ne. Ko da ka shaki oxygen din, ta yiwu ka shaka kuma ka mutu, ya yi wani kuma bai shaki oxygen din ba kuma ya rayu. Ana fahimta? To shi yasa ya ce buƙata ce a zuciyar Annabi Yusuf ya zartar da ita. Wa innahu ladhu ilmin lima allamna. Allah ya ce Annabi Yaqub yana da wani ilimi na musamman wanda muka bashi. Don haka duk abin da ya kar ka zarge shi da cewa ya zai ce haka kuma, ya zai ce kuma in kun je ku yi kaza, ya ba zai ce ku yi addu'a kawai ba. A'a, Allah ya ce yana da ilimi, wannan abun akwai hikima a ciki. Wa innahu ladhu ilmin lima 'allamna walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Sai dai da yawa daga cikin mutane su ba sa sani. Wannan yana nufin cewa aktarin mutane su ne jahilai a duniya. Mafi yawan mutane, duk ƙoƙarin da za ka yi a duniya akan ka sa kowa ya zama mai ilimi, ba zai gushe ba sai ya zama mafi yawa su ne marasa ilimi. To sai dai wani irin ilimin ake nufi? Tana iya yiwa ya zama a wata ƙasar wani ya ce ai akwai 100% literacy, ai akwai 99% literacy, ai akwai kaza. Gashi kuma an ce walakin na aktharan nasi la ya'lamun. Al-ilmu qala Allahu qala Rasulullah sallallahu. Ilimi shine sanin Allah. Duk yawan ilimin mutum in bai san Allah ba jahili ne, bai san komai ba wallahi. Saboda duk iliminka da duniya, idan baka san me yasa ka zo duniyan ba, ai kai jahili ne. Ka shigo ka san nan, amma baka san me ya kawo ka nan ba. Akwai wanda ya fi ka jahilci? Duk wanda bai san wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ba, wallahi yana cikin wanda ya fi kowa jahilci a duniya. To amma da waɗanda suka san Allah da manufar zuwa rayuwa da waɗanda ba san haka ba, su waye suka fi yawa? To wannan haka za a ƙare kuma har duniya ta naɗe, don Allah ne ya faɗa can za mu ji wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Duk yadda za ka yi ba yadda za a yi mafi yawa su zama su ne masu imani. Duk ƙoƙarinka mafi yawa su ne marasa imani. To ko rashin sani shi yake jawo rashin imani. Allah ya sa mu gane. Muna yin kyakkyawan maraba ga malaminmu Profesa Salisu Shehu, ɗaya daga cikin dattijai kuma jagorori na wannan al'umma tamu masu albarka. Allah Ubangiji ya ƙara masa albarka. Yanzu mun gama fassara waɗannan ayoyi daidai gwargwado, za mu yi amfani da wannan dama yanzu kuma wajen jin fa'idojin da suke cikin waɗannan ayoyi kafin mu je jigon darasin. Abu na farko, Da Allah ya ce mana wa qala ya baniya, ya ce da su ya ƴaƴana. Kuna jin irin magana da yake musu, magana ta ƙauna, ya ƴaƴana. Ashe uba baka taɓa raba shi da son ɗansa ko da ɗan yayi kuskure. Duk bakin cikin da annabi Yaqub ya shiga, wa ya ja masa? Wanda ya fi ƙauna a duniya, wa ya raba shi da shi? Duk halin da ya shiga, da ya shiga cikin bath, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, wa ya jawo masa? ‘Ya'yansa. Amma duk da haka yana ce ya bani ya ‘ya'yana, saboda so na ‘ya'ya jibilli ne. Ɗan adam yana da ƙauna guda biyu, akwai alhubbul jibilli, akwai alhubbul muktasab. Alhubbul jibilli shine son da ake wa iyaye da ‘ya'ya, duk sun maka laifi amma dai sai ka ji a ranka duk yadda ɗanka ya lalace, wata rana sai ka ji dai kana son sa, kuma kana son a ce da dai shiryun. Ana fahimta? To ballantana kuma wanda ya zama nagari. Don haka ɗabi'a ce duk da haka, amma yana baya so su je su mutu. Ya bani ya la tadkhulu min babin wahid wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Wani zai ce waɗannan yara shi har yanzu ya kwalla Faransa akan su. Ɗabi'a ce ta ɗan adam. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i sai me wal bani. Allah ce haka ɗan adam yake. Fa'ida ta biyu ita ce da Allah ya ce da Allah ya ce da su ya bani ya la tadkhulu min babin wahid. Ya ƴaƴana, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya. Wannan yana nuna mana muhimmancin nasihar uba ga ƴaƴansa akan duk abin da zai cutar da su, ya riƙa nuna musu, sawa'un zai cutar da su a rayuwa ko zai cutar da su a addini. Wannan abin da ya ba su akwai koyarwa ta addini, akwai koyarwa ta rayuwa. To ana so uba ya zama shine babban malamin ɗansa na farko da zai rinka gaya masa menene, sawa'un ɗan zai karɓa ko ba zai karɓa ba, kai ka sauke nauyinka. Akan addini Allah ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ana fahimta ko? Akan rayuwa kuma kowa da ya zama uba yana so a ce ɗansa ya samu alherin da ya samu ya mafi shi. Duk dukiyarka kana so ɗanka ya samu ya fika, duk mulkinka kana so ɗanka ya samu ya fika. Don haka sai da nasiha da koyar da shi da sa shi akan hanya kafin ya iya samun cimma burinsa. Kar ka bar ɗanka ya zama a wurin malamai kaɗai yake koyo. Yana daga cikin kuskuren mutane, ka tura shi islamiyya, ka tura shi makarantar boko, a can a koya masa neman duniya, a nan a koya masa neman lahira, amma kai ba ruwanka. To in yaronka ya zo gida ya rinka ji cewa babansa shine farkon malaminsa. A wurin babana na koyon da ake sadaka, a wurin babana na koyon da ake zuwa zumunci, a wurin babana na koyon da ashe abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau. Kar ya zama a wurin malami kaɗai yake ji, in ya tashi ƙirga malamansa ba babansa. Ba dole sai kana da ilimi ba kuma yin nasiha akan sanin duniya da kuma yadda mutum zai yi mai kyau. Shi yasa yake musu nasiha, ya baniya la tadkhulu min babin wahid. Fa'ida ta uku ita ce yana da kyau mutum ya rinka gujewa duk wurin da akwai tsoro ko akwai barazana ga cutarwar rayuwarsa. Wannan abin da Annabi Yusuf ya yi, illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, da kuma kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, yana so ya kare musu cuta ne. Ana so ɗan adam duk abin da ka san zai cutar da kai kar ka je wurin, ka yi ƙoƙari ka kauce. Idan kana cikin tafiya akan hanya sai ka ji an ce akwai tsoron ana fashi ba motoci, sai ka ce a yi fakin, kai ma ka yi. Kuna fahimta da kyau? Kar ka ce za ka yi kukan kura, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka shiga. A'a, ba a irin wannan. Ai addu'a kan ya koya musu, amma ya ce kar ku shiga ta ƙofa ɗaya. Don haka duk inda ka san mautin ne na khawf, to kar ka kai kanka. Kuma duk wurin da yake da haɗari gare ka ko ga wani, ka yi ƙoƙari ka nuna masa don saboda a kauce masa. Ba a tsokanar ƙaddarar Allah. Daga baya sai ta faru ka ce ƙaddara ne dama, wallahi tsautsayi ne. A'a, kar ka je wurin. In tsautsayi ya zo ya same ka, wannan kowa ya san tsautsayi ya same ka, amma kai ka kai kanka wurin tsautsayi, to wannan Allah yana iya kama ka da laifin kai ne ka kai kanka. Fa'ida ta gaba ita ce kaucewa wurin da ake tsoron wani abu zai faru duk da bai faru ba. Kaga baka san gaibi ba, baya nufin baka tawakkali ga Allah, kuma baya kore imaninka da kaddara. Wani zai ce to ai ni na dogara ga Allah, ai ni ba ruwana, ai ni na dogara ga Allah. Wani bawan Allah yana wani fili wanda ba wanda ya taba gina filin nan, aka ce nan filin ana jin cewa na aljanu ne, don haka kar kai gini. Ya ce a shi ya dogara ga Allah.
Ai ba wanda ya isa ya abu sai Allah. Bai tsaya ɗauki mataki ba, ya gina. In ya gina, ya zo ya samu an rusa cikin dare, ya yi haka, ya haka. Daga baya dai da aka gaya matsa sai suka bar shi. Ya yi haka, ranar da ya shiga da shi da iyalansa, a ranar gaba ɗayansu ba su tashi da rai ba. Aka ji suna ta ihu, kuma ƙofa ta rufe, ba wanda zai iya buɗewa, haka dukkansu suka mutu. Irin waɗannan abubuwa da za ka riƙa ji mutane suna faɗa ko sawa'un gaskiya ko ba gaskiya ba, ka ɗauki matakin guje masa in akwai abin tsoro. Kar ka ce wai ka dogara ga Allah zalla, a'a, ka dogara ga Allah sannan sai ka ɗauki mataki. Ana fahimta? Mutane da yawa da wautarsu suna ɗaukawa dogaro ga Allah ne ka je ka shiga wurin haɗari, kuma in ka ƙi yin hakan kamar ka saɓa wa imani da ƙaddara ne, ba haka ba ne. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, ya kamata uba ya zama yana koya wa ‘ya'yansa duk abin da zai iya sa wato cutar ainu kar ta same su, irin yadda Annabi Yaqub ya yi nasa. A nan iya abin da Allah ya gaya mana kenan. To amma akan Annabi mu sallallahu alaihi wasallama ya koya mana ga hanyoyin da ake maganin cutar kambun baka wa yara. Yana cikin darasin da muka yi bara, in ba ku manta ba, dangane da al'ainu. Mun yi bayani mai tsayi akan cutar da kuma yadda ake magance ta a matsayin rigakafi don kar ta faru, da kuma in bayan ta faru yaya ake yi. To ɗaya daga cikin rigakafinta shine azkar na safe da na yamma, musamman in yara ne, mutum ya ɗora hannunsa akan ‘ya'yansa, mazansu da matansu, ko uwa ta yi, a ce u'iduka idan namiji ne, u'iduki idan mace ce, idan suna da yawa u'idukum, in su biyu ne u'idukuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake wa jikokinsa Alhassan da Husain saboda neman maganin kambun baka. Manzon Allah bai dogara ga Allah ba sallallahu alaihi wasallam, shine farkon mai dogara ga Allah. Amma duk da dogara ka ga Allah, zaka yi addu'a ka nemi kariya. Don haka ka hada da abin da Annabi Yaqub ya koya mana na a zahiri kar a shiga cikin wurin hadari, ka hada kuma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ayi addu'ar rigakafi. Fa'ida ta gaba ita ce, ashe hanyar da ake nema kenan ta shari'a don a samu maganin kambun baka. Amma hanyar da bata dace da shari'a ba, kamar ɗaura layu, kamar ɗaura guru, da yin amfani da 'yan bori, duk wannan wallahi baya maganin komi. Cuta ce a kanka, cuta ce a kan wanda ka ɗaurawa, kuma bala'i ne a tashin kiyama. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ɗaura laya da duk wanda ya ɗaura guru, ya ce to kar Allah ya cika masa burinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ɗaura laya a gaya masa cewa ba ruwan manzan Allah da shi. Don Annabi ya gaya wa Ruwaifi, ya ce la'allal hayata satatulu bik, ya ce ina gani kamar za ka yi tsawon kwana. Duk garin da ka je ka samu mutane, fa akhbirin nas, ka sanar da su injini cewa mutum uku ba ni ba su. Anna man ta'allaka tamimatan, duk wanda ya daura laya, ya ce to ka gaya masa fa inna Muhammadan bari'un minhu, ba shi ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka ku yi a hirɗinku mutanen ƙauye da mutanen birni akan ɗaura laya, ba amfanin da zai muku. Kuma ya ce man ta'allaka tamimatan fala atamma Allahu la, duk wanda ya ɗaura laya kar Allah ya cika masa burinsa. Don haka baya amfani, ba zai amfani komai ba tunda Annabi ya ce kar ya cika buri don ba zai cika maka ba. Fa'ida ta gaba ita ce, ashe al'ainu gaskiya ne. Wannan kuma mun yi bayani a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa, hadisi ne ingantacce gangare a cikin Bukhari da Muslim, al'ainu haq, ya ce kambun baka gaskiya ne. Don haka ƙaryata kambun baka ƙaryata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Lalle kambun baka gaskiya ne. Mun yi kuma bayani akan me kambun baka, wata cuta ce a idon mutane wanda galibi hasada ke jawo ta, amma ana samun waɗanda suke gado wanda su ma ba san suna da shi ba. Mutum yana nema da ya ji wancan karatun, ba lokacin maimaitawa ba ne. Fa'ida ta gaba ita ce, ni'imomin da Allah ya yi maka ka riƙa ɓoye su ya fi maka akan ka rinƙa bayyana su, musamman irin waɗanda ake iya hasada a kansu. Allah yana so a nuna ni'ima, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, amma ka nuna wa wanda zai maka kyakkyawar fata. Amma duk wanda ka san in ka faɗa zai ji ƙyashi, zai ji haushi, kawai sai ka ce ku gani in mutu bi gaizikum. A'a, ba a haka. Shi yasa ya ce musu kar ku yi abin da zai sa mutane su gani, saboda za su iya cutar da ku da idonsu. Ana fahimta? Shi yasa muke jan hankalin mutane.
Ka samu wani abinka na alkhairi, na arziki, ka gaya wa mutanen da suke son ka wanda za su faɗi alheri, amma ba wa kowa da kowa ba, don wani in ya gani zai ji ƙyashi, zai ji hasada. Wannan abun yana iya tasiri akan abin da ka samu. Ana fahimta ko? Shi yasa na ja muku kunne akan in za ku yi aure, ku zo ku yi pre-wedding pictures da kai da matar. Ta je ta shashafa wasu abubuwa, an daddabari fuskarta, an zo an manna ka da kai da ita, an sa kun yi haka ga tsiraici. Wani in ya gani, kalmar da zai faɗa tana iya tasiri a kanka a yanzu ko a gaba. Ba kowa ne in ya gani zai faɗi alheri ba, ko da ma a ce ta yi sutura mai kyau. To ballantana abubuwan da yake ciki da yawa waɗanda suka saba ma shari'a. Don haka ka rinka kiyayewa, ba kowane abu ne don abun farin ciki zaka gaya wa kowa, a'a, ka gaya wa wanda zai faɗi alkhairi. Fa'ida ta gaba ita ce da Allah ya ce walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum. Nan za mu fahimci abubuwa guda huɗu. Ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Na farko, sun yi biyayya wa babansu, sun shiga ta yanda baban ya ce, don ya ce dakhalu min haythu amarahum abuhum. Na biyu, mun fahimci cewa ashe ya kamata a rinka ɗaukan mataki na kariya kafin abu ya faru, ba sai ya faru a yi ƙoƙarin magance shi ba. Na uku, mun fahimci cewa da suka yi hakan sun tsira, ba abin da ya same su. Na huɗu, mun fahimci cewa dukkan wannan abun nasararsa gwargwadon ƙaddarar Allah ne. Shi yasa ya ce ma ughni ankum min Allah min shay. Fa'ida ta gaba ita ce da Allah ya ce hajata illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Annabi Yaqub ya cika abin da yake ransa. Duk abin da yake ranka kai ma ka cika in dai halal ne. Akwai wanda yake da wani buri mai kyau, amma sai ta jan kafa bai yi ba. A'a, idza kana fi nafsika hajatun faqdiha. Ana ganewa? In akwai wani abin da kake so ka cimma a rayuwa, to ka yi ƙoƙari kuma ka cimma ɗin, kar ka yi ƙasa a gwiwa, Allah zai taimake ka akai. Annabi Yaqub da yake yana da confidence, ya ɗora yaransa su yi haka, an ci nasara ko ba a ci ba? To galibi Allah yana ɗora, yana allaka ƙaddararsa ga confidence ɗin ɗan adam. In ka ji cewa "I believe I can do it," to do it, amma ka ji a ranka cewa Allah ne zai yi, to Allah zai taimake ka. Wannan shine abin da Turawa da yawa suka fi mu, shine confidence akan za su yi kaza. Mutum ya sa abu a gaba ya ta yi kuma sai ya cimma nasara. Shine ma bai yi imani da Allah ba, Allah ya bashi dama, balle kai da kai imani da Allah. Ana fahimta? Wani yakan bari fa sai ya zo zai mutu sai ya ce da wallahi ina so in yi abu kaza, gashi bai, sai ya yi wasiya. To da me yasa baka yi ba? Ana fahimta da kyau? Don haka duk abin da ka ji a ranka, in dai mai kyau ne, ka samu ka yi. Fa'ida ta gaba ita ce lalle Annabi Yaqub yana da ilimi, don Allah da kansa ne ce yana da ilimi. Duk wanda Allah ya ce yana da ilimi, lalle yana da ilimi. Wa innahu ladhu ilmin lima 'allamna. Kuma da Allah ya ce lima 'allamna, wannan ya nuna ashe Allah yana iya keɓe waɗansu mutane da ilimi na musamman wanda bai ba wasu ba. Can gaba za mu ji wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Haka in mutum yana da ilimi, ka samu ka ci moriyar ilimin kuma ka masa biyayya kamar da 'ya'yansa suka masa kuma suka ci nasara. In mai ilimi ya baka shawara, in dai ka san ya fi ka sani, ka yi ka dogara ga Allah, in Allah da za ka ci nasara. Fa'ida ta gaba ita ce biyayya wa iyaye galibi yakan zo da albarka, ko da kuskure ne. Abinda Annabi Yaqub ya ɗora 'ya'yansa su yi, sun yi, sun dogara ga Allah, sai aka ci nasara. Kai ma in babanka ya ce a yi kaza, in dai ba saƙon Allah ba ne, ko da a tunaninka ba haka ya kamata ba, ka yi yadda babanka ya ce, Allah zai kawo albarka a ciki. In saƙon Allah ne, shine fala sam'a wala ta'a. Amma in ba saƙo ba ne, kana son wata zaka aura, sai babanka ya ce ba ita zaka aura ba, ka barta ka auri wance. Kaga ai ya halatta ka je ka aure ta duk da babanka baya so, amma ya kamata? Ya halatta daban kuwa, ya kamata kuma daban. Don haka sai ka biyan da babanka ya ce, saboda haka yana iya sa Allah ya sa albarka. Wancan da kake so din, sai ga ka zo kana ta ɗan da na sani. Fa'ida ta ƙarshe ta 15 ita ce wannan abin da ya faru da Annabi Yaƙub yake tsorata wa ‘ya'yansa kar ya same su, shi shine maita da a yanzu mutane suke jin tsoron kar mayu su kama ‘ya'yansu, ko kuma shi daban maita daban? Na farko, me ake nufi da maita? A iya bincike na, akwai abubuwa guda huɗu masu kama da juna, gwargwadon al'adar mutane da tasirin addini ko al'adarsu, gwargwadon yadda suka ɗauki wannan abu. Akwai abin da ya fi komi faɗi, shine al'ain.
Shine da Turanci ake ce evil eye, shine da Hausa ake ce kambun baka. Wannan akwai shi a kowace al'ada, akwai shi kuma a kowane addini. Kun ji ɗaya? Akwai na biyu wanda shi kuma Larabawa ne suka fi saninsa da su da wato abin nan dukkan waɗanda suke da yarda da shi da tasirinsa sun yarda da shi, ciki har da Turawa a yanzu, shine asihir, witchcraft, shine tsafi. Sai abu na uku wanda shi Turawa ne zalla suka san shi, Laraba ba su san shi ba, su suna sa shi a cikin babin asihir ne, shine cultism. An gane ko? Wannan babu shi a wurin Laraba, ba su san shi ba. Su suna sa shi ko dai ya zama cikin babin al'ainu ko kuma ya zama cikin babin asihir. Amma wani abu shi cultism, a cewa ne cultist ne, su ba san shi ba. Sai kuma abin da Hausawa ne zalla suka san shi, shine maita. Kun ji su a jere? Bayani akan al'ain mun gama a baya. Bayani akan asihir mun gama a cikin Suratul Baqara, yu'allimuna nasa sihir. Yanzu bayanin mu zai kare ne akan cultism da kuma maita. A al'adar Bahaushe, saboda ƙoƙarin samun amsa gamsasshiya akan wannan abu da ake cewa maita, da kuma yadda amfaninta yake, amfanin saninta da kuma haɗarin da take da shi a cikinmu, ya sa na dukufa wajen bincike daga ɓangarori da dama na waɗanda suke da ruwa da tsaki akan sanin wannan harkar. Na yi bincike a wurin malaman da suka san gargajiyar Bahaushe. Na yi bincike a wurin likitoci na zamani. Na yi bincike a wurin malaman addini waɗanda suka san harka irin ta aljannu da kuma al'ain. Na kuma yi bincike akan alƙalai waɗanda ake kawo musu shari'o'i irin wannan. Don haka na yi interview da Profesa Aliyu Bunza, wanda ƙwararre ne a sashen Hausa da kuma al'adun Bahaushe na Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo ta Sokoto. A wajen likitoci na yi interview da Dr. Muhammad Dauda, ƙwararren likita a ɓangaren family medicine na asibitin koyarwa na wannan jami'a, tare da Dr. Abubakar Baguda na asibitin ƙwararru na koyarwa na Aminu Kano Teaching Hospital, wanda shi consultant psychiatric ne. Sannan kuma na tattauna a ɓangaren malaman addini, musamman kuma malaman sunna waɗanda suka san wato jinya ta harkar aljanu da kuma cutar ainu, Malam Muhammad Musa Abdullahi da aka fi sani da Malam Damuna, bawan Allah ne wanda nake masa kyakkyawan zato, yana da ƙoƙari akan ɓangaren jinya ta irin wannan. Na yi interview da shi akan ko ya yi jinyan mutane masu cutar maita da kuma wanda za a kawo a ce maye ya kama shi. Na samu bayanai masu yawa a wurinsa. Sannan kuma na yi interview da alƙalai waɗanda ake kawo musu shari'a a ce wane maye ne ko wane gashi nan maye ne ya kama shi. Na samu tattaunawa da ɗaya daga cikin abokaina wanda ya shari'o'i irin wannan, Malam Abubakar Musa Giyaɗe, wanda shi ma ya bani labari akan alƙalanci na shari'a da ya yi akan irin wannan. Wanda ban samu damar interview da su ba su ne mayu da kansu. Ban samu damar tattaunawa da kowane maye ba, don haka abin da zan faɗa ta yiwu maye ya ji bai yarda ba, amma duk wanda ba maye ba ya kamata yarda da abin da zan faɗa. Daga farko, a ɓangaren gargajiyar Bahaushe, na samu cewa akwai ra'ayoyi guda biyu mabambanta. Akwai waɗanda suka yarda akwai maita, akwai waɗanda ba su yarda akwai maita ba. Cikin waɗanda suka yarda akwai maita kuma akwai mayu, kuma suna kama mutane kuma suna tasiri a ɓoye, akwai waɗansu ƙwararru da suke da su ma ƙwarewa a ɓangaren sashen Hausa da adabinsa da kuma al'adunsa, kamar Baba Impossible na Kano da suka yi rubutu a kai. Waɗannan a ɓangarensu sun yarda da cewa akwai maita. Na farko sun ce ijima'i ne na Bahaushe, na al'adar Bahaushe, dukkan sun yarda cewa akwai mayu, don haka ba za ka zo ko ka ce babu ba. Sannan na biyu, sun yarda da cewa yana faruwa, saboda za a ce wane maye ya kama shi, a ce wane ya tsallaka kuma ya tsallaka kuma a ga ya warke. Sannan akan ga mutum yana da cutar da za a kai shi asibiti a yi ta magani a ga bai warke ba. Sannan akan ce mutum yana mafarkin wane ya ta ganinsa.
Wane ma ya ce yana mafarki, sai ga duk unguwa ana ta mafarkin wane ya ɗauki wuka, wane yana shan jini, wane yana kaza. In ba gaskiya ba, ta yaya za a yi a samu duk waɗannan mutanen a ce ƙarya suke yi? Wannan ya nuna maita gaskiya ce. Kun ji fahimtar ɓangaren farko? Ɓangare na biyu shine waɗanda suka ce ƙarya ne. Shi Professor Aliyu Bunza ya ce ƙarya ne, ba maita. Ya ce duk wannan abun maganganu ne na mutane. Ijma'in nan da kake gani, idan labari ya fara da kaɗan da kaɗan daga hearsay, sai ta yaɗuwa a al'adance, sai mutum ya tashi ji an tilasta shi ya yarda, amma ƙarya ce. Dalilan da za su sa ka gane haka shine, na farko shine su kansu waɗanda ake ce musu wato mayu ɗin nan, ana iya samu su ma suna cutuwa, ta yadda in aka cuna wane aka ce maye ne, za ga mutane sun je za a yi ta jifansa ko a yi ta dukansa akan za a kashe shi. Me yasa ba zai kama su ba waɗanda za su kashe shin, ko tun da shi maye ne ya yi amfani da wannan supernatural power da yake da shi a ɓoye mana ya hana su su kashe shi? Mutane nawa aka kashe mayu? Ana fahimta? Ya ce abin da yake ƙara tabbatar maka da wannan shine cewa ba a samun mayu sai waɗansu irin mutane na musamman da aka rena, ko wani tsoho, ko wani dama wani irin kamanni haka, dama ya kamata a ce abun tsoro-tsoro ne. Daga wani ya gan shi a mafarki, sai wani ma ya ce, sai wani ma ya ce, sai mutane yardar su da shi sai ta yaɗuwa, sai a ta yaɗawa. Amma ba za ka samu mutum babban mai kuɗi ko babban malami ko babban basarake a ce shi maye ba ne. Me yasa ba a samu a cikinsu? Sannan me yasa aka fi samu a cikin ƙauyuka? A babban birni ba za ka ga an ce wane maye ne kowa yana gudun sa ba. A ƙauye kuma dama Allah ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallah. Sannan kuma da dai dalilai da yawa da yake nuna cewa wani lokaci akan ƙalubalance su. Shi kansa ya ce mun, ya ce a nuna masa wani maye, sai aka nuna masa, aka ce masa a kowa ne ya shahara akan maita. Sai je same shi ya ce dan Allah ka cutar da ni, ka kama ni, ka kama kurwata. Ya kuma kira shi muƙabala, ya ce ka zo mu yi a gaban mutane, ka kama ni. Ya ƙi ya zo, ya ƙi ya bayyana. Shi yasa duk wanda yake da imani da zai ƙalubalanci wani maye ya ce masa ni in ka isa ka kama ni, za ga ba zai iya ba kuma ba zai taɓa shi ba. To tunda suna gazawa a haka, ashe ƙarya ne kenan. Ana fahimta ko? Wannan shine ra'ayoyi guda biyu. Ban zo conclusion ba balle in ga muku nawa ra'ayin. Bari mu je kan likitoci. Ku likitoci me kuka ce akan maita? Suka ce ba su san su ba. Amma dai ana kawo musu mutane a ce maye ne ko a ce wane maita ta kama shi, amma a likitance a ce akwai wata cuta da aka santa sunanta maita, babu ita. Amma suka ce akwai cututtukan da suke faruwa, in suka binciki mutum da aka ce maye ne ko maita ta kama shi, sai samu ya kamu da wata cuta wadda a zahirinta an sani ana mata allura a warke. Ana iya samu daga cikin organic illness, ana iya samu daga cikin mental illness. Daga cikin organic illness kamar ciwon typhoid, ana samun mutum ya kamu da zazzaɓi mai tsanani, ya ta surutai ko ya ta gane-gane, duk abin da ya taɓa gani ya ga yana jin tsoro, sai ya gani sai ya ce ya ga abu kaza, ko ya ga wani da wuka, ko ya ga abu kaza abun tsoro yana razaninsa, sai a rinka ce wani ne ya kama shi. Ana fahimta? Amma inda za su je su ɗora masa ruwa, su masa allura, a bashi abinci ya ci ya murmure, sai ka ga ya tashi kuma sai ya ce ya daina ganin wancan, yanzu likita yake gani. Ana samun haka ko ba a samu? Irin abin da wancan yaron ya riƙa kuka yana faɗa, wani yaron shi ma ya ji, shi ma in yayi zazzaɓi sai ya faɗi wancan, sai a yi ta faɗan mutum ɗaya. Wannan yardar sai ta sa a ce wane maye ne. Ana fahimta ko? Sannan suka ce abu ɗaya daga cikin abin da ke jawo wannan shine ana samun canji a cikin hormones, ƙwayoyin halittar da suke nuna girman mutum da bunƙasarsa suna iya tasiri. Idan suka yi yawa ko suka yi rambatsatsau ko ba su yi daidai da system ɗin jikin ɗan adam ba, yana iya sa ya taɓa ƙwaƙwalwarsa, sai mutum ya riƙa shirme ko ya rinƙa gane-gane. Ko a samu mutum ya zo yana da wasu abubuwa na persecutory delusions, wanda haka kawai sai ya rinka ci shi kamar shi a sama yake, ko ya rinka jin shi yana shiga rami, ko ya rinka ganin mutum ya zama mutum biyu, ko ya rinka ganin mutum ɗaya mai kai biyu, ko ya rinka ji kamar ya yi kisa, ko ya rinka ji kamar ya yi kaza. Irin waɗannan abubuwan da sukan yi nisa har su zama cutar depression da muka yi bayani akai kwanakin baya.
Duk yana daga cikin abin da za a iya jinginawa a ce mayu suka kama shi ko shi maye ne, kuma daga baya a yi bincike a samu cuta ce daga cikin cututtuka na psychiatric disorder. Ana fahimta? Da kuma abubuwa da yawa, cutar farfadiya tana iya taɓa ƙwaƙwalwa da za ta sa mutum ya yi haka. Cutar bipolar tana iya sa haka. Da dai dalilai na waɗanda a binciken likitoci yakan iya sa a gane wani yana da wata matsala da ta shafi mental disorder, sai ya iya sa a jingina shi da wannan. Duk da cewa suka ce mutanen da suke yarda da cewa akwai wani abu a al'adance maita, suna da wani abin da suke musu na counseling, saboda ɗan adam a wajen magani yawanci abin da ya yarda da shi in ka gaya masa yana taimaka wajen sa shi ya warke. Shi yasa suka ce suna da sashe da ake ce masa abin nan, suna ce masa cultural psychiatry, wanda duk wanda saboda al'ada ko dalili na addini, irin wanda za a ce ya shiga halwa ko a ce jazaba ta kama shi, aka kawo musu irinsa wanda shi da sunan addini yake yi. Don akwai malamai masu wa'azi da waɗansu ke bin su a matsayin malamai ne, su ba sani ba, suna zuwa suna karɓar maganin mahaukata. Amma mutane za su yi ta bin sa saboda a jin mutane wannan abin da yake faɗar kamar wani wahayi ne na ilhama, alhali wani ɓangare ne na cutar hauka. Akwai wani babban malami da ya shahara da faɗan maganganu irin na hauka, wallahi wannan mutum mahaukaci ne, mutane ne ko ba su gane ba. Ai ba sai na kama suna ba, kai ma ka gane wa nake nufi. To irinsu suna zuwa wurinsu, sai a ware musu wani wuri na musamman da za a je ana counseling ɗinsu, sai a ba su ƙwayoyi su sha. Lokacin da abun ya ɗan tashi ya yi sama ya hai, to in ya zo bayan sallar mangariba sai ya ta faɗe-faɗe, ya zagi kowa, ya taɓa mutuncin kowa, ciki har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ya je kuma aka ba shi magani, sai ya kwanta ya ta bacci. To wannan ma wata cuta ce daga cikin cututtukan da suke ba su kulawa ta irin yadda mutum yake tsammani. In an ce malam ne, sai a kai shi wurin da za a counseling ɗinsa akan malanta. In an ce maye ne, sai a kai shi a yi counseling ɗinsa akan ɓangaren maitar, amma asalin maganin da ake bashi na mahaukata ne. Kun fahimta? Don haka su a ganin su wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin hauka da taɓin hankali, wanda cuta ta zahiri ke iya jawowa ko kuma cuta ta ƙwaƙwalwa ke iya jawowa. Ina fata mun fahimta. Wannan shine a taƙaice abin da na fahimta daga likitoci. Sai kuma abin da na gane daga malamai na addini, kamar wannan bawan Allah da na yi hira da shi, ya bani misalai da yawa na abin mamaki na mutanen da ake kama masa jinya. Abin da na fahimta a wajen ɓangaren malaman addini shine maita da muke magana a kanta akwai kashi uku. Kashi na farko shine ciwon al'ainu ne mutum yake da shi, sai a ce maye ne, alhali ta yiwu shi ma bai san yana da ciwon ba. Ciwon al'ainu kuma mun yi bayani a kansa, mutum yana nema ya saurara ya ji a baya. Shine cutar kambun baka. Manzon Allah ya ce wannan gaskiya ne. Wata cuta ce da take samun mutum, sai idonsa, sai shaidanu su rinka amfani da hanyar ƙarfin idon, sai su rinka sa wani abu ya canza daga yadda ɗabi'a ta al'ada ta ɗan adam za ta faru. Kamar ya ganka ya ji ya tsane ka, yana so ka mutu, sai ka mutu. Ya ganka ya ji yana so ya ganka kana birgima a ƙasa, sai ka faɗi, sai ka fara birgima. Ya ganka da mota ya ji yana so ka yi accident, sai ka yi accident. Ya ganka da gida sabo, yana so a ce gidan ya rushe, sai ya rushe. Wannan shine al'ainu. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce wannan gaskiya ne. In kuka saurari wancan karatu za ku ji na ba da misalai da yawa a cikin Larabawa na irin wannan abin da yake faruwa wanda mutane suke haka. Malam Bin Baz ma, Allah ya ji kansa da gafara, ya ba da labaran waɗansu da aka kama masa da irin wannan case ɗin. Ya ga wani gida mai kyau, ya ga gidan kawai ya ce, "Ka wannan gida yaushe har wani zai gina gida?" Kawai sai gidan ya yi cracking a lokacin, fa ya tsage. Shikenan ba za a iya zama a ciki ba, ana jin tsoro, sai dai ya sake gina wani. Na biyu shine akwai asihir, shine wanda yawanci yake zama cultism, shi ma ana iya jingina shi da mayu. Shi wannan sihiri ne na zamani ko kuma irin na gargajiya na da, wanda mutum zai je ya shigar da kansa da kansa. Ƙungiya ce ta 'yan asiri waɗanda suke yin sihiri, kuma suna amfani da aljannu ne su. Kowa ya san kuma yadda aljannu suke a wajen sihiri. Ana fahimta? Ana samun da yawa a cikin makarantu, ana samu a cikin ƙungiyoyi na matasa, ana samu kuma daga cikin tsofi yawanci a gargajiyance. Ya fi yawa a kudanci, amma ana samun sa a arewacinmu na nan ma. Irin waɗannan sukan shiga ne da kansu, Amma ta sanadiyya biyu: wani zai shiga ne saboda an sa shi ne aka shigar da shi, wani kuma shi da kansa zai je ya saya don yana so, saboda ya ɗauki fansa akan wani da ya masa, ko saboda yana son kuɗi, neman abin duniya, ko saboda dai dalilai da yawa waɗanda ba lokaci wajen dogon bayani a kai. Wannan dai a cikin babin sihiri ne. Duk cultism sihiri ne, kuma akwai shi da gaske ne. To yawancin waɗanda malamai ake kai musu yi jinyar irinsu, za ka samu sihiri ne ya jawo. Ya bani labarin wani matashi da suka yi haka da shi da wani sirikinsa, ba sai na faɗa ba saboda kar ya je ce da shi ake yi. Don haka dai irin wannan yana faruwa da yawa, mutum zai je ya shiga ya saya da kansa, ya biya kuɗi a shigar da shi. To in mutum ya yi nisa a ciki, za a iya cewa ka kawo mana wanda ka fi so, sai a ce ka kawo mahaifiyarka, sai ta hanyar sihiri a kashe mahaifiyar a sha jininta, ko ka ba da mahaifinka, ko ka ba da ɗanka na cikinka ko ɗan uwanka. Idan ka bayar, to ka ziga ka zama cikakken memba. Wannan abin da kai na sacrifice ɗin, kai kuma sai a saka maka, sai a baka gudumawar aljani guda wanda zai riƙa maka hidima. To sai ka rinka aikensa, ka ce je ka ɓata abu kazan wane, je ka kama wane, je ka yi kaza. Aljani kuma mun san tunda a ɓoye yake zai iya yi. Kuna fahimta? To su waɗannan su ne maitar da idan irin wannan ake nufi na sihiri akwai su. Ana fahimta? Sannan kuma sai na ƙarshe a cikin abin da na gane daga wurin malaman addini shine akwai wanda zargi ne da tuhuma kawai, amma ba gaskiya ba ce. Shi ba sihiri yayi ba, kuma shi bai da ainu, bai da kambun baka, amma har kawai saboda wani ɗaya ya zarge shi, ko saboda abokin gabansa ya faɗa, ko saboda rigima a ƙauyuka irin ta iyali da iyali, sai a ce gidan su wani gidan mayu ne, sai a ta ɗora a haka, a ta ɗaukan alhakin mutane, wanda galibi wannan shi ya fi yawa. Galibi na tuhuma ne da ƙarya da zargi kawai. Allah kuwa ya ce ku guji abin da yake da alaƙa da zargi, saboda da yawa cikin zargi da zato zunubi ne. Ana fahimta da kyau? Irin wannan su ne waɗanda ake kawo su, kuma bincike ya zo ya nuna cewa ba haka ba ne, kuma a zo a yi ta bincike. Shi yasa za ka samu mutane sai su yi gaggawa su je su taɓa lafiyar mutum ko dukiyarsa, ko a kashe shi, ko a masa wani abu, alhali fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Daga baya zama abun nadama a wurin Allah, saboda ba mai laifi ba ne, shi bai yi ba. Abu na ƙarshe shine abun da na ji daga alƙalai. Malam Abubakar ya gaya mun cewa an kawo masa mutane kes-kes da yawa na maye, ko maye ya kama wani. Ya ce abin da yake yi na farko, da aka kawo masa wata aka ce mayu sun kama ta, ba ta motsi, ba ta komi, ciwo kamar rai mutu kwakwai rai kwakwai haka ko, sai ce a ɗauke ta a kai ta asibiti. Kaga wayayyen alƙali ke. Wane ne ya kama ta? A'a, ku dakata, a kai ta asibiti. Ya ce a kai ta asibiti, aka gwada ta, aka samu malaria ce ta yi high ko typhoid ne ya high. Aka danna mata ruwa, aka danna mata, aka mata allura, aka bata Maltina ta sha. Tana tashi kawai ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta fara bada labarin kanta. Me ya kawo ni nan? Ita bata sani ba. Yaushe aka je kotu? Ita duk bata sani ba. Kaga wannan ya nuna akwai mutane da yawa da tsananin zazzaɓi ne yasa kuke ta ɗaukan alhakin wani kunce maye. Ana fahimta ko? Don haka sai ya ce shi ana kawo masa irin wannan abu, na farko shine ya sa a kai mutum asibiti. Idan asibiti suka gwada ta hanyar ciwo na organic illness suka samu ba shi ba ne, aka tura shi wajen mental illness aka samu ba shi ba ne, to shine sai a dawo, sai ya zo kuma wajen malaman addini. Ya ce an kawo masa wata da irin haka, aka je asibiti ta ƙi ta warke, aka yi waye a juyin duniyan nan, an mata allura, an yi komi, ta kasa warkewa. Sai ce a dawo da ita. Ana dawo da ita, sai ce a kawo wanda ake zargin. Aka kawo shi, sai ce yi alola. Ya yi alola, aka ɗauka aka kwara mata, kawai sai ta miƙe ta tashi kamar ta tashi daga bacci. A lokacin ta warke. Kaga ya zama ashe kambun baka ne wanda muka yi bayani a baya. Kaga ya nuna kuma mutumin shi bai ma sani bai ce ya aka yi, ni ma ban sani ba, ashe ba maye ba ne, mai ciwon kambun baka ne. In mutum yana da ciwon kambun baka kuwa, ku taimake shi ya samu ya warke, ba dukansa za ku yi ko kuma ku zarge shi ba. Ana fahimta da kyau? To sai abu na ƙarshe shine menene maganin irin wannan harkar mayu gaba ɗayanta? Maganinsa na farko shine yawan azkar, ka zama kana da yawan ambaton Allah. Duk irin wannan abu, in ma akwai mayin gasken, a waɗanda suka ce akwai na gaske, ba zai kama ka ba. Ka zama kana da yawan ambaton Allah da zikirori na safe da yamma waɗanda mun karantar a cikin babin al'ain. Na biyu shine yin magani na zahiri irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, wanda zai iya sa a ce ba zai kamu da kai ba.
Da kuma ɗaukan mataki na karka shiga cikinsu, da kuma ɗaukan mataki na karka tsokane su balle ma su faɗi bakar magana a kanka abin ya kama ka. Da kuma duk wanda aka ce na da irin wannan, ka yi ƙoƙari ka guje shi. Sai kuma in abin ya riga ya same ka, menene maganinsa? Na farko shine addu'a. Daga ka fara jin wani abun da ka ga baka gane ba, ka roki Allah. Abu na biyu shine ka je asibiti. Tun kafin ka je wajen rukiya, ka je asibiti, don ta yiwu zazzaɓi ya sa. Don wayayyen mai rukiya in an kai masa, yakan ce in ya ga alamar abun sai ya ce a koma a je a yi gwajin jini, a koma a duba kaza, a koma. Wani ya ce kafarsa ta riƙe, an kasa wani ne riƙe masa, ashe sikila ce. To kaga wayayyen aka je sai ya ce a fara zuwa asibiti. Don haka kai ma kana ji bayan kayi addu'a sai ka je asibiti. In suka kasa ganewa, sai a je wajen malam mai rukiya, amma malamin sunna. Shine mataki na uku. Sai a bi ta hanya ta shari'a, in Allah yadda za a raba ka da shi. Sannan abu na ƙarshe shine idan abun ya gagara, abun ya tabbata cewa wane ya cutar, to sai a je kotu a samu irin su Malam Abubakar. Su kuma za su san me za su yi. Nan ba kotu ba ne balle in faɗan me ake yi a kotu. Da wannan ne za mu tsaya in Allah ya so, amma kafin in tashi zan so malamina Profesa Salisu Shehu ya zo ya albarkaci wannan zaman da kalma ɗaya ko biyu daga cikin abin da zai shiryar da mu na wasiyar manya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tafaddal ya shaykhi ma'juran wa mashkura. Ahlan wa sahlan.
بارك الله فيكم. حياكم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan ni'imominsa gare mu waɗanda suke bayyanannu da ɓoyayyu. Ba za mu iya ƙididdige ni'imomin Allah Tabaraka wa Ta'ala a kanmu ba. Daga cikin ni'imomin Allah gare mu akwai wannan wata mai albarka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara muna cikin masu rai kuma masu lafiya, muna iya azumtar watan, kuma muna iya musharaka cikin ayyuka na ibada, ayyuka masu falala da ake aiwatarwa a cikin watar, kamar irin waɗannan majalisosi masu albarka na Alƙur'ani mai girma. Allah ya ƙara datar da mu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan dama da Allah ya bamu, musamman ni na samu halartar wannan majalisi mai albarka. Na ƙudiri aniyar zan ziyarci wannan majalisa domin da farko wato girmamawa ga ɗan uwana kuma abokina a Sheikh Doktor Barista kuma Profesa insha Allah Mansur Isa Yalwa. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Hakika dalili na biyu kuma shine saboda na fa'idantu a ilmance da kuma a ruhance, kuma falillahi alhamdu, alal haƙiƙa na samu fa'ida saboda dama muna mutaba'ar karatuttukansa ta kafafen sadarwa. Mun san irin fa'idodi da gwalagwalan bayanai da yake gabatarwa a cikin tafsirinsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya tsawaita rayuwarsa cikin ayyuka na alkhairi. Allah ya albarkaci iliminsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya wanzu al'ummar musulmi da musulunci su ci gaba da amfanuwa da iliminsa da rayuwarsa. A alal haƙiƙa, Malam Mansur, kamar yadda aka fi cewa ko kasan da farfesa ɗin da barista ɗin da wane ne sun kasa goge Malam Mansur ɗin.
To alal haƙiƙa, wato yana cikin malamai da muke kyautata musu zato kuma muke musu fatan alkhairi akan cewa insha Allahu tabaraka wa ta'ala, in Allah ya tsawaita rayuwarsu, za su zama jagorori ga wannan al'umma.
Allah tabbatar.
Waɗanda suke Allah ya ba su ilimi, ya ba su basira, ya ba su fasaha, ya ba su zalaƙa, sannan ya ba su nutsuwa. Mutum ko kidahumi ne, in ya saurari tafsirin Malam Mansur zai fahimta. Don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsawaita masa rayuwarsa cikin ayyuka na alkhairi. Abubuwa guda biyu kawai zan yi magana. Wato abu na farko shine wannan salon tafsiri da Dr. Mansur yake gudanarwa shine salo na tafsiri da ya kamata a yi ma al'umma. Domin Alƙur'ani Allah ya saukar da shi don a yi aiki da shi kuma a rayu da shi. Ko? A yi aiki, wato shi ƙur'ani tsari ne na rayuwa. Ka duba wato misali Suratun Nur ko? Ka ga yadda Suratun Nur take ko? Da sauran surori za ka gane cewa wannan littafi littafi ne da Allah ya saukar da shi kamar yadda ta bayani a ayoyi daban-daban don ya shiryar da ɗan adam kuma ya ɗora ɗan adam a kan turba ta rayuwa wacce take managarciyar rayuwa, rayuwa ta mutuntaka da mutunci, rayuwa ta ɗaukaka da alfarma, ta yaye ɗan adam, ta cira shi, ta ɗaga shi daga kan mataki na rayuwa na dabbanci, ta mai da shi mutum mai alfarma, mai muruwa, mai mutunci. To dole sai an gabatar da tafsiri ta wannan salo, mutane za su fahimci Alƙur'anin nan a yadda muka yi bayani. Wato tafsiri irin salo wanda sahabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani, Abdullahi ibn Mas'ud, ko ba haka ba? Cewa wato suna koyon ilimi da kuma aiki daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa ƙetare aya sai sun koyi yadda ake aiki da ayar. Don haka sun koyi ilimi da kuma aiki. Shine wato misali ba wai a yi tafsiri a fassara ayoyi sururu, a gabatar da ƙissa, mutane su ji daɗin ƙissa shi kenan. A'a, irin wannan salo na kowace aya a ɗauke ta a yi abin da wato misali a turance ake cewa wato misali analysis, ko ba haka ba? A yi fito da wato implications na aya ɗin a rayuwa da kuma application. Two things ko? Implications and application. Yaya wannan aya ta shafe mu a rayuwa, kuma yaya za mu ɗabbaƙa ta a rayuwa? Wannan shine abin da ya kamata, kamar yadda na saurara bayan ya gama fassarar ayoyi, sannan kuma zai dawo wato ya fito da fa'idodi na ayoyin. Kaga implications and application. Wannan shine zai fitar da mu daga cikin halin da muke ciki na yadda wato misali mutane suka fahimci addini bai-bai, ko kuma suka yi ma addini tsokakkiyar fahimta. To don haka irin wannan salo na tafsiri ina ƙara ƙarfafa ma Malam Mansur gwiwa akan ya ɗore a kai, kada wato buri ya zama kawai wato misali abin nan shine a sauke ƙur'ani. A'a, Ai Allah tabaraka ta'ala ce liyadabbaru ayatihi, ko? An saukar da shi ne dan a yi tadabburi akan ayoyinsa. Afala yatadabbaruna alquran? Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Kuma yana cikin fassarar alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Allah ya sa mu dace. Ba zan tsawaita ba. Abu na biyu shine na zo na tarar ana tafsiri akan Suratu Yusuf. Kamar yadda na faɗa, abin da muka saba a gargajiyance, al'adance, shine kawai wato a yi fassara su abin da lokacin muna matasa, muna yara, ba abin da muke so, ba surar da muke so mu ji tafsirinta sai Suratu Yusuf, saboda daɗin kisa, ko ba haka ba? To amma yanzu mun ƙara fahimta, har yanzu muna jin daɗinta. Amma abin da malamai muka ji suke faɗa shine cewa, kuma na tabbata Malam Mansur ya yi muku wannan bayanin, idan kana so ka samu sura a Alƙur'ani da take ta karantar da rayuwar duniya, ita ce Suratu Yusuf. Ba kisa ce kawai ba, sura ce da take karantar da kai yaya rayuwar duniya take, ɗan adam ɗin nan ya yake. Kuma an ka karanta wannan surar, ka duba abin da ke gudana a duniya yanzu, za ka ga cewa duniyan nan dai ita ce, ita ɗin ce tun da, kuma ita ce har yanzu. Ɗan adam ɗin nan dai, wannan ɗan adam ɗin shi ne dai da, kuma har yanzu shi ne mai waɗannan halayen, babu abin da ya canza. Tuggu da kutungwila da kisisina, ko ba haka ba, da makirci da ƙulle-ƙulle da hasada da wane ne, waɗannan abubuwa da yau da gobe suke fuskantar ka a rayuwa, abu ne wanda shi haka Allah ya gina rayuwa a kai. Kuma abin da wannan sura take karantar da mu kenan. Ma kana hadithan yuftara, ko ba haka ba? Walakin tasdiqan ladhi bai laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ko ba haka ba? Dan haka wato ainihin misali wannan sura, kamar yadda Dr. Mansur ya ɗauko wannan salo na fassararta, ya kamata mu fahimce ta. Za mu fahimci rayuwa ƙwarai da gaske. Allah ya datar da mu. Abu na ƙarshe shine bayanin da Malam Mansur ya yi mana akan maita. Allah ya saka masa da alkhairi. Wani ɗan tsokaci da zan yi kawai ko ƙarin bayani da zan yi a kai shine, wato shi wannan ainu wanda kamar yadda Malam Mansur ya mana bayani, hadisi ya tabbatar da shi, ko ba haka ba? Gaskiya ne. To shi modern medicine ba dole ne ya yi recognizing ɗinsa ba. A gane abin da nake faɗa, za ka iya samun likita musulmi, ko ba haka ba? Shi a aƙidarsa shi musulmi ne, ya yadda annabi ya faɗa, ya yadda akwai. Don haka in aka zo aka yi awo na wato misali organic illness, ko babu alama. Sannan aka gwada mental illness, babu mental illness. To likitan da yake musulmi, watakila ma za ka iya samun likitan da yake kirista, wanda da yake da aƙida ta addini, shi zai yadda cewa wato ainihin misali akwai ainu, a je a bincika. Zai iya sallamawa cewa a je a bincika, mai yiwuwa akwai abu mai kamar wannan. Amma medicine ɗinsa, modern medicine ɗinsa, kafiri ne, bai yadda da wannan ba. Ina fata na fahimta. Kana ce an kawo Boko Haram. A bayani ne na aƙida, domin shi modern medicine a ce masa materialist medicine, wanda an gina shi ne akan ƙa'ida ta scientific methodology. Scientific methodology kuma gaba ɗaya an gina ta ne akan abin da ake kira wato ainihin misali tajruba, ko ba haka ba? Shine empiricism, abinda duk ba za ka iya proving ɗinsa with any of your five senses ba: seeing, hearing, smelling, ko touching, Da kuma testing. To wannan abin is a myth, is not a reality. Is a myth, is not a reality. Don haka wato ainihin misali wannan janibin kuma yanzu shine yara da suke yada atheism, aƙidar babu Allah. To wannan janibin suke exploiting, ina fata fahimta, ko suke wawantar da irin wannan bayani din, ko su nuna cewa shirme ne, kuma abin yana yaɗuwa tsakanin matasa musamman a jami'o'i da sauran makarantu. Allah ya kiyashe mu. To amma wajibi ne musulmi ya yi imani cewa wato misali beyond material explanation, kamar yadda kai imani shi ne al'imanu bil ghaib. Duk wannan ya shiga cikin mene? Al'imanu bil ghaib. Wajibi ne musamman kuma duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to wajibi ne kawai ka sallama iyakar sallamawa. Allah ya datar da mu, Allah ya mana jagora, Allah ya kiyaye mana imaninmu da aƙidarmu, Allah ya kiyaye mana malamanmu su Malam Mansur, Allah ya ƙara musu basira da fasaha a rayuwa da kuma addini. Allah ya datar da mu ga abin da yake so ya fi so a koda yaushe. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah, wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Na gode akan wannan dama da Dr. Mansur ya bani. Na gode da girmamawa, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.